شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان وسلك سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، uwana ɗaliban ilimi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna nan cibiyar sahabbai a birnin Sokoto, kuma za mu ci gaba da karatu a cikin Kitabul Ghusl, littafi na biyar a jerin littattafan ilimi da ke cikin Sahihul Imam Bukhari. Za mu tashi daga kan babi na 15.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب تخليل الشعر حتى إذا ظن أنه قد أروى بشرته أفاض عليه. حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت:
قال أخبرنا هشام.
نعم. قال أخبرنا هشام بن عروة.
To muje kai daidai.
نعم. عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل من الجنابة غسل يديه وتوضأ وضوءه للصلاة ثم اغتسل ثم يخلل بيده شعره حتى إذا ظن أنه قد أروى بشرته أفاض عليه الماء ثلاث مرات ثم غسل سائر جسده.
Babu takhlil sha'ar. Wannan babi zai magana game da tsefe gashi. Kullum a wurin wanka ana so a tsefe gashin kai ga namiji da mace, ga kowane irin nau'in gashi, dunkulallen gashi irin namu ko shatacce irin na jajayen fata. Abinda ake so dai a tabbata ruwa sun ratsa gashi sun kai ga wato fatar kai. Hatta idza zanna annahu qad arwa basharata, har sai idan mai wanka ya yi zaton kawai, ma'ana ya tabbatar, wa zanna annahu al-firaq, ay wa tayaqqana annahu al-firaq. Ko nan suke cewa zanna ala ghairi babiha, ta zo a babin da ba shine nata ba. Asalin zanna tana nufin abin da ba a tabbatar ba ko? To in ta zo tana nufin an tabbata fa, ta zo a gidan da ba nasu ba. To hatta idza zanna ai hatta idza tayaqqana annahu qad arwa basharata, idan mai wanka ya tabbata yanzu fatar jikinsa ta ƙoshi da ruwa, a fada alaihi, sannan ya kwarara ruwa a bisa kan bisa gashin, sannan ya yi wanka. Haddathana Abdan, muka ce sunansa Abdullah ibn Usman ibn Jabalat al-Marwazi al-Ataki. قال أخبرنا عبد الله، شيني عبد الله بن المبارك، babban malami, ga kuɗi, ga iko, ga ƙarhi, ga kyau, ga yawan ibada, ga tsoron Allah. Wata rana abokan Abdullahi ibn Mubarak sun zauna suka ce mu tattauna mu ga abubuwa nawa na alheri a tattare da Ibn Mubarak. Sai suka fara suka ce ga ilimi, ga gudun duniya, ga yawan kuɗi. Akwai duniyar, ba wai babu ta ba ne ake gudunta. Ga kuɗi, suka ce ga jihadi, ga hajji. Kai sai da suka zana sifa 23, suka ce tumu a tarihi mu taɓa sani wanda ya haɗa wannan ba, Abdullahi ibn Mubarak shi kaɗai. قال أخبرنا هشام بن عروة عن أبيه عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين الصديقة بنت الصديق رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا اغتسل من الجنابة غسل يديه. Tace manzo Allah ya kasance idan zai yi wankan janaba yakan wanke hannayensa. Idza ightasala a nan idza arada al-ightisal, kamar da Allah ta'ala ce: ayyuhal ladzina amanu idza qumtum, ay idza aradtum al-qiyam.
Idan ya tashi yin wanka, to yakan fara wanke hannayensa. Wa tawadda'a wudu'ahu lis-salah, sannan sai irin alwalar da yake yi saboda sallah. Thumma ightasala, sannan yayi wanka. Thumma yukhallilu bi yadihi sha'ra, sannan sai ya sa hannayensa ko hannunsa ya tsefe gashin kansa. Hatta idza zanna annahu qad arwa basharata, har sai idan ya tabbata cewa fatar kansa ta ƙoshi da ruwa, afada alaihi ma, sai ya kwarara ma kansa ruwa salasa marati, har sau uku. Haka mai wanka ana son, musamman idan yana da yawan gashi, ya fara shigar da yatsunsa a cikin gashin ya tabbata ruwa ya kai kafin ya kwarara ruwa sau uku. Amma idan ya zan ya riga ya yi aski ko ya yi saisaye mai wanda ya rage gashin ƙwarai, to kaga wannan bai zama lalura kamar yadda yake zama ga mai yawan gashi ba. Thumma ghasala sa'ira jasade, sannan sai ya wanke sauran jikinsa. Wannan magana ku riƙe mana ita, za mu dawo mata an jima kaɗan ba da daɗewa ba. Cewa thumma ghasala sa'ira jasadi, me ma'anan sa'ir a nan? Inda ba wurin alwala ba. Ɗazu cikin alwala ba ya wanke fuska ba? Sa'iru jasadi a nan babu fuska. Ɗazu ba ya wanke zira'i ba? Sa'iru jasadi yanzu babu zira'i. To can gaba za mu sake dawo ma wannan magana. Na babu.
وقالت: كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد نغرف منه جميعا.
Al'adan malaman hadisi ita ce idan isnadi ya zamo guda, to komai yawan magana guda ce. Don haka kamata tun da suka karanta, ni ban san da shi ba, kan ce ban lura da shi ba. Wa qalat ɗin nan isnadin sa ɗin nan shi din ne. Haddathana Abdan qala akhbarana Abdullah qala akhbarana Hisham ibn Urwata an abihi an Aishata qalat kana Rasulullah wa qalat kuntu aghtasilu. Tunda isnadin guda ne, hadisi ya zama guda. Tace kuntu aghtasilu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da ni da manzo Allah mun kasance mukan yi wanka min ina'in wahid, daga kwano guda, naghrifu minhu jami'a, dukan mu sai muna ɗiba daga cikinsa. Babu.
باب من توضأ في الجنابة ثم غسل سائر جسده ولم يعد غسل موادئ الوضوء مرة أخرى. حدثنا يوسف بن عيسى قال أخبرنا الفضل بن موسى قال أخبرنا الأعمش عن سالم عن كريب مولى ابن عباس عن ابن عباس عن ميمونة رضي الله تعالى عنها قالت: وضع رسول الله صلى الله عليه وسلم وضوء الجنابة فأكفأ بيمينه على شماله مرتين أو ثلاثة، ثم غسل فرجه، ثم ضرب يده بالأرض أو الحائط مرتين أو ثلاثة، ثم مدمد واستنشق وغسل وجهه وذراعيه، ثم أفاض على رأسه الماء، ثم غسل جسده، ثم تنحى فغسل رجليه. قالت: فأتيته بخرقة فلم يردها فجعل ينفض بيده.
Babun man tawadda'a fil janaba, babi mai maganan wanda ya alwala idan yana wankan janaba, thumma ghasala sa'ira jasadi, sannan bayan alwala sai ya wanke sauran jikinsa. Kaga mun koma ma hadisin ɗazu ko? Thumma ghasala sa'ira jasadi, sannan sai wanke sauran jikinsa, walam yu'id ghasla mawadi'il wudu'i marratan ukhra, bai sake wanke gaban alwala karo na biyu ba. حدثنا يوسف بن عيسى أبو يعقوب المروزي قال أخبرنا الفضل بن موسى السيناني المروزي أبو عبد الله، سنتي ثقة صاحب سنة. عبد الله بن المبارك إليتي حدثني الثقة يوتي فضل بن موسى يكي المروزي. Kaga hadisin yana ya somo daga Marwar Ruz. Maru iri iri ce, maru na da yawa. Maru ina ji ita ce Tehran, amma kuma akwai marwa iri iri ta kai guda 20. In ka ɗauki Mu'jamul Buldan na Yaqut al-Hamawi zaka ga maru iri kaza, maru iri kaza, ko wacce kuma da yadda ake nisba gare ta. To wannan sunanta Marwar Ruz, sananna ce ƙwarai ga ilimin hadisi. Wannan hadisin musamman can yayi katutu, can aka san shi. Shi yasa Bukhari a nan ya fara shi da malaman Marwar Ruz biyu, can gaba ma zai koma gare su. Qala akhbarana al-A'mash. Kaga daga nan sai aka koma Kufa, domin A'mash malamin Kufa ne, Suleiman ibn Mihran. An Salim maula Abdullahi Ibn Umar An Kuraibin maula ibn Abbas an Ibn Abbas radiyallahu anhuma an Maimunata radiyallahu anha qalat: وضع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وضوء الجنابة. من ذا الله يا أجي واتو روان الولن جنبا كو يزن وضع لرسول الله صلى الله عليه وسلم وضوء الجنابة، أن أجي يوم منذ الله روان الولا كما ديك يا رواية. Fa akfa bi yaminihi ala shimali, sai ya zuba, ya karkata, ya zuba mai hannun damansa, sai ya wanke, ya sa ma hagunsa, marratain aw thalathan, sau biyu ko sau uku. Thumma ghasala farja, sannan ya wanke gabansa. Thumma daraba yadahu bil ardi aw al ha'iti, sannan ya goga hannunsa ga ƙasa ko ga bango, marratain aw thalathan. Kaga muna da ruwayan ya goga hannunsa ga ƙasa, muna da ruwayan ya goga hannunsa ga bango. Yanzu mun cimma ruwayar ya goga hannunsa ga ƙasa ko ga bango. Kun gane ko? Can ba shakka, nan akwai shakka, amma sai mu ce idan ya goga ga bango, ya goga ga me? Ga ƙasa, tun da ai ginin ƙasa ne. Saboda haka sai mu rinjayar da wannan ruwayar. Maratayn aw thalathan, thumma madmada wastanshaqa, sannan ya kurkura ya shaƙa, wa ghasala wajhahu wa zira'aihi, ya wanke fuskarsa da zira'insa. Yayi me kenan? Yayi alwala. Thumma afada ala ra'sihi alma, sannan sai kwarara ma kansa ruwa. Thumma ghasala jasada, sannan ya wanke jikinsa. Thumma tanaha fa ghasala rijlai, sannan ya ɗauke kafansa, ya canza wuri, ya wanke kafafunsa. Qalat: fa ataitu bi khirqa, sai na zo masa da tawul. Falam yuridha, bai so ya ɗauki wannan tawul ɗin ya goge jikinsa ba. Faja'ala yanfudu bi yadihi, sai ya rinka sa hannunsa yana sharɓe ruwa yana gogewa, bai amfani da tawul ɗin ba. To mu koma maganar mu ta ɗazu. Mai sunan babin? Man tawadda'a fil janabati thumma ghasala sa'ira jasadihi. Ku fito min da wannan cikin hadisin da ya kawo. Ku duba littafin ku. Man tawadda'a fil janabati thumma ghasala sa'ira jasadihi, sannan sai wanke sauran jikinsa. Kun ga wannan hadisin? Thumma ghasala jasadahu ya ce. Kaga zahirin ruwayan shine ya wanke jikinsa gaba ɗaya. To me ya fitar da gaban alwala? Eh, ban ji ba. Hadisin Aisha ko? Nan Maimuna ce ke bayanin yadda Annabi ke wanka, can kuma Aisha ke wanka. Me ta ce ke bayanin wanka? Me ta ce? Ta ce sun magasala sa'ira jasadi. Amma nan Maimuna ta yi sun magasala jasada, sannan ya wanke jikinsa. Sai Imamul Bukhari ya ɗauko wacce ruwa ya fassara wannan da ita. To amma kuma ba zai yiwu ya zan wankan da Aisha ta gani daban da wanda Nana Maimuna ta gani ba? Yana yiwa, amma Bukhari bai yadda daban suke ba. Saboda me? Saboda nan ce wanda ya sun matanaha fa ghasala rijlaihi, ya nuna kenan ba dukkan jikin ya wanke ban da gaban alwala. Da ko dukkan jikin ya wanke, da yanzu babu buƙatar sake wanke kafafu. Wannan shine sirrin da yasa Bukhari ya sake kawo shi a nan, kuma sai masa babi cewa wanda ya fara alwala sannan ya wanke sauran gaban sauran jikinsa ba tare da gaban alwala ba, saboda shi ya ɗauki hadisin Maimuna da Nana Aisha duk ma'anarsu guda ɗaya ce. Na'am.
باب إذا ذكر في المسجد أنه جنب خرج كما هو ولا يتيمم. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عثمان بن عمر قال أخبرنا يونس عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أقيمت الصلاة وعدلت الصفوف قياما، فخرج إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما قام في مصلاه ذكر أنه جنب فقال لنا: مكانكم، ثم رجع فاغتسل، ثم خرج إلينا ورأسه يقطر فكبر فصلينا معه. تابعه عبد الأعلى عن معمر عن الزهري، ورواه الأوزاعي عن الزهري.
Babun idza zakara fil masjidi annahu junubun kharaja kama huwa wala yatayammam. Wannan babi zai magana game da mai wanka ko kuma mai janaba idan ya shiga masallaci, fa zakara fil masjid, yana cikin masallacin sai ya tuna annahu junub, ashe yana da janaba bai yi wanka ba. Kharaja kama huwa, sai ya fita kamar yadda yake, wala ya taimam, ba zai yi taimama ba.
Me ya kawo maganan taimama a nan? Saboda wasu daga cikin malamai kafin zamanin Imam Bukhari sun faɗi cewa idan mutum ya tuna janaba yana cikin masallaci, to ba sai ya fito ba ya yi taimama. Sai Malam Bukhari ya ce a kar ya taimama, ya fita ya yi wanka ya dawo. To menene hujjarka? حدثنا عبد الله بن محمد المسندي الجعفي قال حدثنا عثمان بن عمر ابن فارس العبدي أبو محمد البصري قال أخبرنا يونس ابن يزيد الأيلي عن الزهري محمد ابن مسلم ابن شهاب عن أبي سلمة ابن عبد الرحمن بن عوف عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أقيمت الصلاة وعدلت الصفوف قياما. سيدنا أبو هريرة يتي أن سيد صلى أن إقامة وعدلت الصفوف قياما، كما أكا ديدي تسهو سهو متانينا سيسي. فخرج إلينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، sai manzo Allah ya fito mana domin a yi sallah. Falamma qama fi musalla, lokacin da ya tsayu daidai inda yake sallah, zakara annahu junub, sai ya tuna ashe yana da janaba bai yi wanka ba. Faqala lana makanakum, sai manzo Allah ya ce mana ku tsaya wurarenku. Wannan shine ighra, ilzamu makanakum, kowa ya tsaya inda yake. Thumma raja'a faqtasal, sannan ya koma gida ya wanka. Ku iya tunawa ƙofar masallaci da ƙofar ɗakin na Aisha duk wuri guda ne. Nan take sai shiga ya wanka. Don haka ba kila limamin masallaci shi ne da sai ya shiga mota ya ta wuri mai nisa ya dawo ba. Thumma kharaja ilaina wa ra'suhu yaqtur, sannan sai manzo Allah ya fito mana kansa yana ɗigar ruwa. Fa kabbara fa sallaina ma'a, sai kabbara sai muka yi sallah tare da shi. Wannan ita ce hujjar Imam Bukhari na ture waccan magana ta cewa idan mai janaba ya tuna janaba a cikin masallaci har zai yi sallah to ya taimama. Imam Bukhari ce a ya dai fita ya wanka ya dawo, tunda manzo Allah sallallahu alaihi da yake shugaba ne, liman ne, jama'a na koyi da shi, kuma har an tada sallah, to abin da yake ne ya koma gida ya yi wanka sannan ya sake fitowa. Wannan ya nuna kenan ana yi ma shugaba jinkiri idan dalili ya kama. Sannan idan jinkiri ya shiga tsakanin iƙama da tada sallah bisa ga dalili kuma babu laifi, domin ku ai wannan jinkiri ne kuma har mai tsawo, ko ba haka ba? Tabahu Abdul A'la ibn Hammad ibn Nasr al-Bahili maulahum, malami Basri ne, Basri ne, amma ana ce masa An-Nasri ko kuma Annarsi birra bin nun warra wasin. Idan ka ji an ce Abdul A'la Annarsi ko kuma Abdul A'la Al-Basri, duka mutum guda ne, kuma amintaccen malami ne. Malamai da dama wato sun yi tausiƙinsa. Wanda ya ɗauki Taqribut Tahzib zai ga abin da kawai ce la ba'sa bihi. To in ka ɗauke shi a kan babinsa la ba'sa bihi, kamar yana da rauni kenan, ma'ana idza tubi'a, idan yana da abokan rakiya ko an yi masa mutaba'a. Amma in ka bi binciki sauran maganganun malamai akan shi, kamar cikin Tahzibut Tahzib ko kuma Tahzibul Kamal, za ga irin su Imamun Nasa'i. Imamun Nasa'i shine fara ce laysa bihi ba'as, wanda ta ce magana da Ibn Hajar ya ikhtisar a Taqribut Tahzib. Abin da ya kamata ɗaliban ilimin hadisi kun sani shine cewa Ibn Hajar yana faɗin khulasa ne, khulasa takaitacciyar maganar malamai akai. To wani lokaci sai ya ɗauko ta wani malami guda, sai zan kila bata isa wato ta yi ta'abirin dukkan maganganun malamai ba. Yanzu Imamun Nasai ya ce laisa bihi ba'as, istilah ne, daidai ke da wani malami ce salih ko jayyid, jayyidul hadis. To amma in ka duba za ga irin su Abu Hatim Arrazi sun ce masa fiqa, wasu malamai da dama sun wasaƙa shi. Akwai Salih ibn Khidash ya ce masa saduqun. To in ka tattara wa'annan maganganu za ka ga kenan malami ne da babu illa ga hadisinsa. To kuma musamman idan ya zan Bukhari ya yi aiki da shi, kuma yana daga cikin da Bukhari ya rawaito hadisin su. An Ma'mar ibn Rashid al-Azdi an az-Zuhri wa rawahu al-Auza'i an az-Zuhri. Duk dai hadisin kan wani malami yake kewaya, kan Imam az-Zuhri an Abi Salama ibn Abdurrahman ibn Auf an Abi Hurairah radiyallahu anhu.
حدثنا عبدان قال أخبرنا أبو حمزة.
Babu.
Baka da sunan babi?
Oh, نعم، يا سلام. باب نبض اليدين من الغسل عن الجنابة. حدثنا عبدان قال أخبرنا أبو حمزة قال سمعت الأعمش عن سالم عن كريب عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قالت ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم: وضعت للنبي صلى الله عليه وسلم غسلا فسترته بثوب وصب على يديه فغسلهما، ثم صب بيمينه على شماله فغسل فرجه، فضرب بيده الأرض فمسحها، ثم غسلها، فمضمض واستنشق وغسل وجهه وذراعيه، ثم صب على رأسه وأفاد على جسده، ثم تنحى فغسل قدميه، فناولته ثوبا فلم يأخذه، فانطلق وهو ينفض يديه.
Babu nafzil yadaini min al-ghusl anil janaba. Wannan babi zai magana game da yarbe ruwa, ka wato ka goge jikinka da hannayenka, ka sa hannaye ka yarbe ruwan da ke ga jikinka, min al-ghusl anil janaba, idan mutum ya wankan janaba. Imam al-Bukhari malamin hadisi ne, kuma malami ne mai istinbati, malamin fiqhu ne. Da haka yana fidda hukunce hukunce. Wani zai ce to ai an yi ta kawo wannan hadisin ɗazu, kuma an fidda wasu hukunce hukunce, wannan hukuncin ma mun ji shi. Sai mu ce to ba hukuncin ɗaya ba, hanyoyin da hadisin ya zo fa. Duk lokacin da hadisi ya kasance ya zo ta fuskoki daban-daban, ya zo nan ya zo can, musamman in ya kasance garuruwa daban-daban, to hadisin yana ƙara ƙarfi. Don haka anan sai ce haddathana Abdan, ɗazu mun faɗi sunansa, Abdullahi ibn Uthman al-Marwazi, qala akhbarana Abu Hamza as-Sukkari. Me yasa ake ce masa Sukkari? Suga yake saidawa? An ce yana da daɗin magana, yana da gishirin baka. To maimakon su ce masa almilhi, mai gishiri, suka ce as-Sukkari. Wato maganarsa kaman kana shan rake. Yaya eh? Kuma rake irin ta wannan lokaci wadda ta nuna sosai. Sunansa Muhammad ibn Maimun Almarwazi. Ya kasance daga cikin bayan Allah waɗanda in sun yi addu'a Allah yana karɓa. Ƙarshen rayuwarsa ya makance, shi yasa wasu malamai suka ce ana akwai waɗanda ake binciken hadisan su cikin almajiransa na baya baya wanda suka zo daga ƙarshe. Kaga shi yasa in ka samu damar yin karatu, yi sauri ka yi, tun lokacin sa bai wuce ba. Gashi da ransa, amma wasu sun zo su yi karatu ana tambayar hadisan su, ana binciken hadisan su. Saboda me? Saboda ba su yi karatu da wuri sadda ya kamata ba. Da sun yi karatu da wuri ba a bincike, saboda lokaci yana cikin ƙwarin hankalinsa kuma yana gani da idonsa. To shine Abu Hamza Sukari, shi ma Marwazi ne. Da haka kenan Imam Bukhari ko a nan ya fara ɗauko mana hadisin daga Marwar Ruz, sannan ya kai mana shi a Kufa. Qala sami'tu al-A'mash Suleiman ibn Mahran an Salim an Quraib an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qalat Maimuna wada'tu lin-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam ghuslan. Tace na ajiye manzon Allah ruwan wanka, fasatartuhu bi thawb, sai ne masa kariya da tufa. Kun ga a lokacin ba ginannin ban ɗaki suke da shi ba, shi yasa za a buƙaci a sa zani nan, a ɗaure shi nan, a riƙe shi nan, domin a yau mai wanka kariyar da zai yi wanka. Wasabba ala yadaihi, sannan sai ya kwarara ma ko kuma ya karkata ya zuba ruwa ga hannayensa, fa ghasalahu ma, ya wanke su. Thumma sabba bi yaminihi ala shimali, sannan sai ya zuba ruwa ga hannun daman sai ya sa su ga hannun hagunsa. Fa ghasala farjahu, ya wanke gabansa. Fa daraba bi yadihi al-ardh fa masahaha, ya buga ƙasa da hannunsa ya goge ƙazantar da ke ga hannun. Thumma ghasala, sannan ya wanke. Fa madmada wastanshaq, sannan ya kurkura ya shaƙa. Wa ghasala wajhahu wa dhira'ai, ya wanke fuskarsa da zira'insa. Me kenan yayi? Yayi alwala. Thumma sabba ala ra'sihi wa afada ala jasadi, sannan sai ya zuba ruwa ga kansa ya kwarara ga jikinsa. Thumma tanaha fa ghasala qadamai, sannan ya canza wuri ya wanke gadigadigansa. Fanawaltuhu thawban falam ya'khudh, na bashi tufa ko na bashi kyalle ko na bashi tawul domin ya goge jikinsa. Falam ya'khudh, bai karɓe shi ba. Fanṭalaqa wa huwa yanfudu yadayhi, sai je yana sa hannayensa Yana goge ruwa yana yarbe su. Saboda haka mun samu fa'idodi daban-daban ga maimaita wannan hadisi da Imamul Bukhari yayi. Kuma daga cikin babbar fa'ida a nan ita ce kasancewar su hadisi mashhuri a garuruwa daban-daban, wanda kuma malamai sun karɓe shi kuma sun ruwaito shi ta ko'ina. Babu.
باب من بدأ بشق رأسه الأيمن في الغسل. حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا إبراهيم بن نافع عن الحسن بن مسلم عن صفية بنت شيبة عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كنا إذا أصابت إحدانا جنابة أخذت بيديها ثلاثا فوق رأسها، ثم تأخذ بيدها على شقها الأيمن وبيدها الأخرى على شقها الأيسر.
Babun man bada'a bi shiqqi ra'sihi al-ayman fil ghusl, wanda ya fara wanke ɓangaren kansa na dama a lokacin da yake wanka kafin ya zo ga na hagu. Wato dama tana da alfarma a duk irin waɗannan nau'o'i na ibada, cewa da ita ake farawa. حدثنا خلاد بن يحيى ابن صفوان السلمي أبو محمد الكوفي, babban malami ne, domin yana cikin waɗanda aka ƙirga kurakuransa. A gurin malaman hadisi, in aka gano kurakuranka, kai babba ne, domin wanda bai kai wani matsayi a ilimin hadisi ba, kurakuransa ba su kirguwa. So duk kaji an ce kuskuren wane kaza, to yana da matsayi kenan. Imamu Dara Qutni a cikin Al-Ilzamat yana cewa Khallad ya yi kuskure ne a hadisi guda, shine hadisin sauri na Sayyidina Umar, wanda yake cewa la an yamtali ahadukum, la an yamtali a jawfu ahadikum qayhan khairul lahu min an yamtali a shi'ran. Ɗayan ku ya cika cikinsa da amai ya fi masa alheri bisa ga ya cika shi da waƙa. Ana nufin irin waƙoƙi da sharholiya da sakin jiki da shaƙatawa. Wannan hadisin duk malamai sun roto suka tsayar da shi kan Sayyidina Umar ce wannan maganar Umar ce, amma Khallad ya ɗaga shi kai shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daraqutni ya ce wannan shine kuskuren da Khallad yayi. Kaga kenan in dai mutum kuskure guda ne da shi, to ai ya zan babba kenan ilimin hadisi. Amma Abu Hatim Razi kuma ya kama shi da wani kuskure, ya ce yana kuskuren faɗin sunan Muhammad ibn Abi Ayyub Raqi. Yace duk ya zo sai ce Muhammad ibn Ayyub Raqi, kuskure ne yake yi. Kaga shi ma wata alama ce ta cewa dai an kirge kurakuransa. To irin waɗannan su ne manyan malamai a ilimin hadisi. قال حدثنا إبراهيم بن نافع أبو إسحاق المخزومي المكي, حديث daga Kufa ya taso sai gashi ya faɗo Makka. An al-Hasan ibn Muslim ibn Yannaq, shi ma wannan malamin Makki ne. An Safiyata binti Shaiba, Safiya binti Shaiba ita ma asalin Makka ce, domin babanta Shaiba ibn Usman ibn Abi Talha shi ne manzo Allah sassu ya damƙa ma makullin Ka'aba lokacin da aka yi Fathu Makka. A lokacin bai musulunta ba. Su biyu aka ba makullin, da shi da Usman ibn Talha. Me yasa aka ba su makullin? Saboda amana ce. Lokacin da suka zo, manzo Allah sallallahu alaihi hijira ya zo Makka, suke riƙe da makullin, gadon gidansu ne. Sai ya aika cewa su zo su ba da makulli a buɗe ƙofa. Kaga shi manzo Allah dan gidan waye? Dan gidan Hashim ne ibnu Abd Manaf. Menene nasu a Ka'aba? Suturan Ka'aba suke yi mata riga, ko ba haka ba? To bai haɗa su da makulli? Kaga babu. Don haka ana kawo makullin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka buɗe ƙofa, sai Allah ta'ala ya saukar da cewa ya ibn inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Sai manzo Allah ya kira sai ce ku aishi kayan ku. Kuma ya ce khalidatan mukhalladatan fikum la yanzi'aha minkum ahadun illa zalim. Makullin nan zai tabbata gidanku tunda Allah ya ce mai da muku kayan ku, kowa bai ƙwace shi, bai an san shanunku in ba azzalumi ba. Don haka har yau gidansu ke da wannan kula da Ka'aba, su ke riƙe da makulli. Wannan yana daga cikin dalilan da suka sa duk gidan aka musulunta. Amma mahaifinsa shi tun ranar Uhud an kashe shi yana kafiri kafin wannan lokaci. To Safiya bintu Shaiba ita ce matar Abdurrahman ibn Talha ibn al-Haris. Tana da ɗa sunansa Mansur ibn Abdurrahman ibn Talha, yana cikin fitattun malaman hadisi.
Ita kuma ta karbo daga Ummul Mu'minin As-Siddiqatu bint As-Siddiq Aisha radiyallahu anha wa an abiha wa sallallahu wa sallam ala zawjiha. Qalat: kunna idha asabat ihdana janaba akhadhat bi yadayha thalathan. Mun kasance idan janaba ta cimma ɗayar mu, muka ɗibi ruwa da hannayenmu sau uku, fauqa ra'siha, mace sai ta ɗibi ruwa sau uku tana zubawa bisa kanta. Thumma ta'khudhu bi yadiha ala shiqqiha al-ayman, sannan ta ɗibi ruwa ta wanke gefen ta na dama, wa bi yadiha al-ukhra, da ɗaya hannun kuma ta ɗebi ruwa, ala shiqqiha al-aysar, ta wanke ɓangaren ta na hagu. Kenan wannan ya nuna gashin kai wani ɓangare ake fara wankewa, kamar yadda ake wanke hannun dama kafin na hagu, haka ake fara wanke ɓangaren dama na kai kafin na hagu. Babu nu.
باب من اغتسل عريانا وحده في الخلوة ومن تستر فالتستر أفضل. وقال بهز عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وسلم: الله أحق أن يستحيا منه من الناس. حدثنا إسحاق بن نصر قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن همام بن منبه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كانت بنو إسرائيل يغتسلون عراة ينظر بعضهم إلى بعض، وكان موسى يغتسل وحده، فقالوا: والله ما يمنع موسى أن يغتسل معنا إلا أنه آدر. فذهب مرة يغتسل فوضع ثوبه على حجر ففر الحجر بثوبه، فخرج موسى في إثره يقول: ثوبي يا حجر، ثوبي يا حجر، حتى نظرت بنو إسرائيل إلى موسى فقالوا: والله ما بموسى من بأس. وأخذ ثوبه فطفق بالحجر ضربا. قال أبو هريرة: والله إنه لندب بالحجر 6 أو 7 ضربا بالحجر.
Babun man igtasala uryanan wahdahu fil khalwa. Wannan babi zai magana game da yin wanka tsirara lokacin da mutum yake shi kadai, ko dai yana cikin daji ko kuma yana cikin wuri wanda yake kewaye yana iya rufewa, ko ya halalta ya wanka tsirara? Ya ce ya halalta. Wa man tasattara fattasatturu afdal. Amma wanda ya suturta jikinsa ko a lokacin da yake wanka, to yayi abin da ya fi dacewa. Don haka Imam Bukhari a nan kamar ya yanke hukunci cewa ba laifi mutum ya wanka tsirara in ya aminta da wani zai gan shi. Amma in bai aminta ba fa, don ya ce fil khalwa, kamar ya zan makewayensa a buɗe yake kuma yana cikin gidan da maƙwauta suna da gini mai tsawo wanda wani na iya leƙowa ya gan shi, kamar mai gidan sama gefen talakawa, gidan ƙasa ne kuma makewayin abu ɗaya ke, to in ka shiga ya leƙo ta taga me zai faru? A to nan ba a yadda kai wanka tsirara ba. Amma fil khalwa, lokacin da ka tabbata ba matsala, ka sa hiram ka rufe. Ya ce amma ko a nan ɗin, wa man tasattara fattasatturu afdal, wanda ya suturta kansa, ma'ana ya sanya wani bante ya yi wanka da dross ko wani ƙaramin wando ko mai kama da haka, to ya fi dacewa. Wa qala Bahzun an abihi, kaga nan Imam al-Bukhari ya yi ta'liq don bai kawo isnadi cikakke ba, sai ce wa qala Bahzun. Abinda al-Hafiz Ibn Hajar ya yi bayani cikin Annukat ala Kitab Ibn Salah da kuma a nan cikin muqaddiman Fathul Bari, Hadis Sari kenan, duk inda Bukhari ce qala fulan, to ta tabbata shi wannan din ya faɗa. Amma abin da bayan nan yanzu ba ya ce qala Bahzun an abihi an jaddi an nabi, to yana yawa nan a samu matsala. Amma kafin qala Bahzun, tun da ya tabbas bai ce wa yurwa wa qila wa zukira wa yuzkaru, to ya yi jazbi kenan, ya tabbatar da Bahzu ya faɗi wannan magana kenan. Al-isnadu ila Bahzin sahih. To amma bayan Bahzu fa, wa qala Bahzun an abihi an jaddihi, Bahaz ibni Muawi ibni Hakim ibni Muawiya ibni Haida ibni Abdullahi ibni Amr ibn al-As radiyallahu anhuma. To ce wadda yayi Bahz ibn Hakimin an abihi an jaddi, sai malamai suka yi ta samun rikici. Da farko dai Muawiya ibn Haida Al-Qushairi bai kai matsayin yayi riwaya cikin Bukhari ba. Da haka a wani guri ma da Bukhari ya kawo shi cewa wa yuzkaru an Muawiya ibn Haida. Na ɗaya kenan. Na biyu, shin Bahaz da ya karɓo daga babansa, daga kakansa, daga kakan Bahaz ko daga kakan baban Bahaz? To idan muka ɗauka cewa nasa kaka, isnadi ya yanke, hadisi ya zama mursal. In muka ɗauka daga kakan babansa, to kuma an samu inqita. Saboda haka dai duk wanda an kai wanda hadisi bai zai rasa wata illa ba. Amma tattare da haka malamai sun yi bincike mai dama akan shi, sun cimma matsaya wadda Alhafiz ya yi sanarwa a cikin Annukat ala Kitab Ibn Salah cewa wannan isnadi dai hasanun ne. Kai wasu ma sun ce, kamar da Abdullahi Nufodi yake cewa cikin Misbahur Rawi, min a'la al-hasan. A cikin hadisan da ba su kai sahihun ba ko kuma isnadan da ba su kai sahihun ba amma hasanun ne, to wannan yana daga cikin mafi girman su. To amma dai duk da haka bai kai matsayin shiga sahihin littafi ba irin na Bukhari. Don haka sai ya yanke isnadin, sai ce wa qala Bahzun an abihi an jaddi an Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahu haqqu an yustahya minhu minan nas. Don haka sai ba a bashi lamba ba. In ka duba littafin ka zaka tarar da wani hadisi baya da lamba. Don me? Li'annahu lam yarwihi riwayatan wa inna ma zakarahu mu'allaqan, yayi ta'liqin sa ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu ahaqqu an yustahya minhu minan nas. Hadisin dai hasanun ne, kuma akwai cikin Sunanun Nasa'i da Tirmidhi da Abu Dawuda da Ibn Majah da wasu littattafan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu ahaqqu an yustahya minhu minan nas. Asalin hadisin shine cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, auratuna ma na'ti minha wa ma nadhar. Al'auran mu me ya kamata mu bari a gani, me ya kamata mu rufe? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ihfaz auratak illa min zawjatik aw ma malakat yaminuk. Ka ɓoye al'aurarka sai dai matarka, ita ba laifi ta gani. Wannan shine dalilin malamai na cewa halas ne miji ya ga tsiraicin matarsa, ita ma halas ne ta ga tsiraicinsa. Haka ma ku yangarsa wacce ya mallaka, wacce ta halalta gare shi irin halalcin matarsa. To banda su biyun nan fa, kowa bai halatta ya ga al'aurarka ba, namiji ne ko mace, komai dangantakarka da shi, ke ma komai dangantakarki da ita, ba ya halalta ta ga al'aurarki. Sai ya ce fa idza kana ahaduna khaliyan, to manzo Allah mun ji za mu tsare al'auran mu, to idan ɗayan mu yana shi kaɗai fa? Sai manzo Allah ce Allahu ahaqqu an yustahya minhu minan nas. Ai ya fi kamata a ji kunyar Allah fiye da yadda ake jin kunyar mutane. Kaga kenan tun daga nan babin Bukhari ya tabbata cewa man igtasala uryanan wahdahu fil khalwa wa man tasattara fattasatturu afdal. Amma kaga ce wanda manzo Allah sallallahu alaihi Allah ya fi cancanta a ji kunyarsa, kamar yana wajen take nan ko muna mu kadai mu yi me mu suturce jikinmu. To amma kuma wannan ba shi kadai ne hadisi ba, ga hadisai nan Bukhari zai kawo wanda ke tabbatar da wannan mustahabbanci ne ba wajibi ba. حدثنا إسحاق بن نصر قال حدثنا عبد الرزاق ابن همام الصنعاني عن معمر ابن راشد الأزدي عن همام بن منبه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال كانت بنو إسرائيل يغتسلون عراة. يتي بنو إسرائيل يهود sun kasance suna wanka tsirara, yanzuru ba'dhum ila ba'd, bakin gulbi suke zuwa, kowa na ganin wani, kuma wanda ya wuce da nesa ma yana tsinkan gawa ne can yana wanka. Wato mutane ne marasa kunya. Wa kana Musa yaghtasilu wahda, amma shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya kasance yana yin wanka shi kadai, saboda haka sai ya je inda ba a ganin sa sannan ya wanka. Faqalu wallahi ma yamna'u Musa an yaghtasila ma'ana illa annahu adar. Suka ce kai wallahi tunda kuka ga Musa bai wanka tare da mutane to gwaiwa gare boyonta ya kai. Akwai abin in ba wani abin gudu missa kowa na gwadin nashi, kai baka gwadin naka, mina na naka na mutane. Ba ka mamakin wa'annan mutanen tunda ko Allah ba su bari ba. Laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqir la hawla wala quwwata illa billah wa nahnu aghniya bi kulli wiqaha. Cikin rashin kunya, ba su jin tsoron Allah, ba su jin kunyarsa, su ce ma Allah talaka. To ai wuce nan Sun ce me? Yadullahi maghlula. Allah ce ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. To kaga wanda ya taba Allah, kai mamaki ne ya taba Musa alaihi salatu wassalam manzon Allah? Ba za ka yi mamaki ba. Wanda ya ce idhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, shin ba Allah aiko ka ba? To shi sabko shi ta yi ka yaki, mu dai muna nan muna shan inuwa. Kaga baka mamaki wanda da ya ce ma annabi Allah gwaiwa gare. Fa dhahaba marratan yaghtasil. Da yawan malamai sun ce wannan shine Allah ta'ala ke nuni gare shi lokacin da ya ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa. Ya ku sahabban manzo Allah, kar ku yadda ku yi irin sakarcin da sahabban Annabi Musa suka yi, ko kuma mutane Annabi Musa suka yi jefe shi da wannan ƙarya, Allah ya wanke shi. Fa barra'ahu Allah mimma qalu. Fa dhahaba marratan yaghtasil. Wata rana sai Annabi Musa ya je zai yi wanka. Fa wada'a thawbahu ala hajar, sai ya ɗora rigarsa akan wani dutse. Fa farra al-hajaru bi thawbihi, sai Allah ya sa dutse ya zura da gudu ɗauke da rigar Annabi Musa. To ina riga kuma yanzu, ina sauran sutura? Fa kharaja Musa fi isrihi yaqul thawbi ya hajar. Ka karanta su biyu haka yake anaka ko? Ni ma haka na sani, amma anau guda ne. Sai Annabi Musa ya bi shi yana thawbi ya hajar, duci tsaya ba ni rigata, duci tsaya ba ni rigata. To kaga duk dutsen da ka gudu ba mamaki a yi mishi magana ko? Wani zai ce ah, duci ake wa magana, to tunda yaka gudu kam ai ya kamata a yi mai magana. To dama Allah ta'ala yana so ya wanke shi ne daga wancan bugun kazafi. Hatta nazarat banu Isra'ila ila Musa, sai da banu Isra'ila suka dubi Annabi Musa, faƙalu wallahi babu Musa in ba suka ce ka shiri ashe dai Musa lahiya lau yake kamar kowa shike. Wani malami duk da haka sai dai tawili ya ce ina ganin dai yana dan saye da wani bante, amma dai duk da haka sun ga rumkar jikinsa. Ibn Hajar ya ce wa hadha ba'id, wannan magana dai akwai takalluf a cikinta. Bi kulli hal, tunda Allah tabaraka ta'ala ya so ya wanke shi, kaga sai haka din ta faru. Wa akhadha thawbahu, sai ya ɗauki rigarsa, fa tafiqa bil hajar darba, sai ya sa sandan nan ta sai ya bugi dutsen nan. Fa qala Abu Huraira wallahi innahu lanadabun bil hajar, yace wallahi sai da dutsen nan yayi alama sittatun aw sab'atun darban bil hajar, wuri shidda ko wuri bakwai ga bugun sanda, wato takaiciyar kan mai kai ne kasa aka gare ni tsirara. To ai Allah ta'ala ya hukunta haka. Menene dalilin Imam al-Bukhari na kawo wannan hadisi a wannan babi? Domin ya nuna mana cewa ana wanka tsirara. To amma kuma Annabi Musa ya wanka tsirara? Eh, ya yi wanka tsirara tunda cire rigarsa ya ajiye akan dutse. Amma abin da ya sa aka gan shi saboda dutse ya fidda shi, ya bi dutse da gudu, ko ba haka ba? Akwai khalwa. Irin wannan ta taɓa faruwa gaban idona a Saudiya. Ranar Juma'a wani ya shiga yana wanka sai ya rataye haraminsa. To shi wani kila ya yi tsammanin irin harumman nan ne da an gama da su an yar, sai ya ja yana tasgowa da ya gaba sai ya buɗe ya zura ya bi shi ya sha. Babu ba don kwagirin ba, don dai to in ya ƙara wankan ya yi kaka shi an magana ai. Eh. To kaga kenan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi wanka tsirara a lokacin da ya tabbata shi kaɗai yake, don can hadisi ya ce wa kana Musa ya wahdahu. To amma a yi hujja mana da abin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi, shari'an mu guda da shi? Sai mu ce ba shari'an mu guda ba, amma shar'u man qablana shar'un lana ma lam yarid shar'una bi khilafihi. Wa ya ba mu wannan labari? To ya faɗa mana abin da ya saba ma wannan? Bai faɗa mana ba. Saboda haka kamar yayi ikrari, tunda ya shiru bai ce ba daidai ba ne ko a shari'a mu ba haka yake ba, to abin da Annabi Musa ya zamo shari'a gare mu. Amma duk da haka wasu na iya cewa to ai ya ci karo da wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fallahu ahaqqu an yustaha minhu minan nas. Sai mu ce to har yau dai wannan min babil adab wa min babil istihbab kamar da Bukhari ya gani, amma ga cikon hadisin Abu Huraira wanda ke daga nuska guda ne da isnadi guda Bukhari ya ɗauko su, da haka bai maimaita isnadin ba, sai ce wa an Abi Hurairata.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بين أيوب يغتسل عريانا فخر عليه جراد من ذهب، فجعل أيوب يحتثي في ثوبه، فناداه ربه: يا أيوب، ألم أكن أغنيتك عما ترى؟ قال: بلى وعزتك، ولكن لا غنى بي عن بركتك. ورواه إبراهيم عن موسى بن عقبة عن صفوان بن سليم عن عطاء بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بين أيوب يغتسل عريانا.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: بين أيوب يغتسل أريانا. A daidai lokacin da annabin Allah Ayyub yake wanka tsirara, fakharra alaihi jaradun min zahab, sai Allah ya kaɗo masa wasu fari na zinari. Kaji dukiya, fari ne kamar sunge, sai ka ga yana ta zuwa, ko da zaka diba sai ga duk na zinari ne. Kaka za a bar wanka koko dai? Faja'ala Ayyubu yahtafi fi sawbi, sai Ayyubu yayi ta tarawa alaihi salam, yana cika rigarsa. Fanadahu rabbuhu, sai ubangijin sai kira shi. Kun tuna karatun mu na jiya? Yunadi rabbuna bi saut. Haka in Ash'ari ya ce maka Allah bai da sauti, sai ka ce ka karyata Allah, ka karyata manzon Allah. Fanadahu rabbuhu, sai ubangijin sai ya kira shi. A wancan hadisin na jiya kuma fanadahu bi saut, sai Allah ya kira shi ko da muryarsa, ya ce masa: ya Ayyub, alam akun aghnaytuka amma tara? Haba Ayyuba, in ji Allah, ya ce ashe ban wadatar da kai daga wannan abin da kake gani ba? Ashe ba ka da wadatar zuci daga wannan abin duniya? An gwada shi ne. Kala bala wa izzati, kace tabbas abin da ka bani yahi wannan da nake tarawa, walakin la ghina bi an barakatik, amma fa Allah ni ban isa in ga albarka ka in bari ba, ga albarka ta ka turo, don haka tunda ni gare ta bani barinta. ورواه إبراهيم يعني في ابن طهمان عن موسى بن عقبة عن صفوان بن سليم عن عطاء بن يسار عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بين أيوب يغتسل عريانا. Kaga ɗazu bai kawo isnadi ba saboda me? Saboda wancan isnadin na farkon na Ishaq ibn Nasr an Abdurrazzaq an Ma'mar an Hammam ibn Munabbi an Abi Huraira shine ya aiki da shi. Yanzu kuma sai sake kama wani isnadi, Ibrahim ibn Tuhman an Musa ibn Uqba an Safwan ibn Sulaim an Ata ibn Yasar an Abi Hurairata radiyallahu anhu wa arda. To menene hujja a wannan hadisi? Lokaci ko? Menene hujja a wannan hadisi? Cewa Ayyub alaihi salatu wassalam yayi wanka tsirara, ko ba haka annabi ya faɗa ba? Kenan ya halalta idan mutum yana shi kadai yayi wanka tsirara, amma idan da zai suturta kansa ko a lokacin da yake wanka, to kuma ya yi abin da ya dace, domin ya fi cancanta a ji kunyar Allah fiye da kowa. Allah kuwa yana ganin ka duk inda kake. To babi na gaba yana da alaka da wannan babi, amma ai mana nuni da lokaci yayi. To Allah ya sa mu dace, abinda muka karanta bisa ga sawaba Allah ya fahimtar da mu, ya ba mu ikon aiki da shi. Idan mai kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya ba mu ikon gyarawa, ya muna afuwa da gafara, ya sa mu cika da imani, mu gama lafiya. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.